وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم يومنا أصبر 18 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da na turawa yau ne 7 ga watan uku miladiya, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2026, kamar yadda suka tsara suka faɗa ba tare da hujja ko dalili ba. To, muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya mun fara bayani a aya ta 80 a cikin Suratu Yunus, sai lokaci muna halinsa. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan ayar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makominmu da mu da ku gaba ɗaya. Malam Allah ya ce wa jawazna bi bani Isra'ila al-bahr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Na'am, kamar yadda muka sani muna fara bayanin matsalolinmu ne da matsaloli na azumi na zamani musamman da ake tattaunawa kansu. Mun shigo mun tattauna abubuwan da suke shigowa ta kafafe daban-daban har muka kawo abin da yake shigowa ta fuskar fatar mutum. To a yau za mu tattauna akan abubuwan da wato suke da alaƙa kenan da al'aura guda biyu na mutum, kafa wato ta fitsari da kuma wurin kashi kenan da abin da ya kama da haka. Duk wannan suna daga cikin Abubuwan da suke shiga ta jikin ɗan adam. To sai sun ka ce ma yadkhulu ila aljismi, ina ganin abral muhbil ko mahbal. In an ce muhbil ko mahbal shine wato kamar al'auran mace tun daga inda mahaifa take har zuwa abin da yiwo waje, to shi ake kira muhbil ko mahbal. Sai malamai sun ka ce to kenan idan mace ta je ba ta da lafiya sai an kai mata wanki na al'aurata, shin akwai azuminta ko babu? Domin abu ne wanda yana iya faruwa da rana misali. A shari'a tana yin bayanin abu ne kafin abu ya faru, ba sai an abu ya faru ba a ce za a je mu dalili. To zance mafi inganci dai babu wani matsala, tunda bai yiwa dan an sa waɗansu abubuwa aka wanke al'auran mace a ce ruwan sun wuce daga can har sun je cikin ciki. Ita mahaifa inda take wuri ne daban, shi ko tumbi can wajen da suke can cikin ciki daban, da haka wannan ba zai karya azumi ba. Mun ji wannan da kyau ko? Shi yasa wani zai iya kawo wannan. Abu na gaba sai kuma abin da malamai suke cewa ma yadkhulu ila aljismi abra fathati sharj, abin da yake shita yake shiga cikin jiki ta kafar sharj. Nan sharji an ce sharj ba da Faransanci ba ne, Musa an ce sharj da Faransanci shine mi caza ko sharjar yake wannan shi ya caza. Amma idan muka duba duk abu guda ne, da Faransancin da Ingilishi duk kalma guda ta suke amfani da ita, sai dai wani lokacin wurin amfani da ita ya bambanta. An gane ko? In ka diba sharj shine ka dora ma abu nauyi. Idan ka ɗauki batiri ka sanya shi cikin wuta za ka loda mai wuta ne. An gane ko? Shi yasa zaka ji an ce wancan akwai caji gare shi. In an ka ji an ce mutum yana da caji kenan yana kama mutane matsaloli. Duk abu guda ne. Sai le verbe charger sai sun ka ce to charge. Ina fata ana fahimta ta. To don haka wannan shine almuhimmu. Idan an kai ma mutum allura wadda suke cewa ta shiriji, an gane ko? Shi ko shiriji kalima ce ta likitanci galibi wadda ana amfani da ita da yi ma mutum, wato tana nufin abin da ya shafi fasa jikin mutum ko yanka shi. To idan an kai ma wannan mutum allura, shin akwai azumin shi ko babu? To sai malamai sun ka ce wannan za a koma ne zuwa ga al'ada ko zuwa ga illa. Idan allurar da aka yi mutum a cikin jikinsa ba ta ɗauke da wani sinadari na abinci, an gane ko? To shi kenan wannan bai karya azuminsa ba. Idan kuma tana ɗauke da wani sinadari na abinci, to wannan zai iya karya azuminsa. Tun da dama ai ko da ka ci abincin shine abin nan gilib ba za mu ce ko ƙododi suke sarrafawa su tura shi cikin jikinka, jikinka ya amfana da shi. To ya an gyara shi gaba ɗaya an samu wani sinadarin an tura, ai kenan kamar ma'ana azumin babu ta. Ba sani ko mun fahimta ba. An gane ko? To don haka dai ya kamata a yi hattara. In allura ce ta magani ba za ta karya azumi ba, magani zalla. Idan kuma allura ce tana ɗauke da sinadarai na abinci, don haka wannan za ta karya azumin mutum. Ina fata an fahimce ni. To mas'ala ta ƙarshe, bari mu ƙara wata mas'ala guda, shine malamai sun kawo ta a ƙarƙashin idan aka yi mace allura da maniyin mijinta. Wagga mas'ala ce yadda ke zamani ne ya kawo ta. An gane ko? Akwai za a samu wani lokaci ko mata ko miji, an gane, ko mata da miji ta hanyar saduwa ba za su samun haihuwa ba. Muna ganewa? Ta hanyar saduwa ba za su samun haihuwa ba, sai ya zama to ko dai shi mijin yake da matsala, in dai maniyin shi ya fita ta hanyar al'aura shi ba zai samu haihuwa ba, matsauciyo ne. Ko kuma mace ya zama to ita ce in dai abin nan maniyi zai shiga ta kafar al'aura ta ba za ta haihu ba. Ana samun masu wannan matsala. To yanzu sai tunani ya zo, turawa suka samu wata ƙa'ida. Shin ana iya ɗaukar maniyin namiji, ana ganewa ko? Sai a yi a samu wata allura, an gane ko? Sai a ita ce shi ma hukna, sai a saka wannan maniyin kai tsaye cikin mahaifa, ko ta hanyar kafarta ta al'aurata, ko kuma a'a ta hanyar ciki, a zo a dubi daidai inda mahaifar take, sai a soka allura, sai a zuba maniyin kuma kai tsaye sai mahaifar ta yi aiki. Ilimin likitanci ya kawo wannan. Yanzu in mun ka duba, in kana son ka san wannan, kuna ganin dabbobi na Turai, galibin shanun Turai ai ba barbara suke yi ba. Maniyin namiji ne ake cirewa Sai a je a yi mata allura. Duk lokacin da ake son saniya ta haihu, wannan ni har ni na taba ganin shi a ƙasar Libya. Wani mutum da muka je gidan shi, Balarabe ne, yake cewa wannan ya kamata ta haihu. Muke so to ai babu maza. Yace a'a, ai yanzu zuwa ne kawai aka yi a ɗebo allura daga namiji, dama ana jiya ana saida shi, zuwa ɗaya za kai ka zo a yi mata, da an yi mata kuma insha Allah sai ta ɗauki ciki. Wannan shi na gan shi a garin ku ana yi. To madalla, kaga wa shahida shahidun. Eh, ka san wani da ya ji labarin da bai taba ji ba yanzu na yana cewa kai, an gane ko? To shin yanzu misali idan aka ɗauki maniyin namiji aka sa ma mace irin wannan aikin, yanzu Turawa ma matsalar da ake kawowa shine idan mahaifan mace tana da matsala kuma shi ma mijin yana da matsala, to shin ya halatta a samu na'ura sai a ɗauki maniyin shi da maniyin ta a haɗa don a samu mi, don a samu haihuwa? Yanzu waɗanda suke da matsala su ma ana musu irin wannan, sai a ɗebo na maniyin namiji, a ɗebo maniyin mace, tunda ita mahaifarta ba ta yi, sai a sanya cikin wannan ɗan abin nan da suke yi, wata ƴar kwalba mai kama da na'ura, sai a haɗa shi a sarrafa, in an ƙare sai a ba su ɗa. Mun gane wannan da kyau? Ci gaban likitanci ne. Da mutanen da ne ka faɗa ma irin wannan za su yi hauka ce. An gane ko? To amma ala ayyati hal, shin idan aka yi wannan ya halatta mashin wai mata da miji su yi irin wannan ko bai halatta ba? Haɗa maniyin namiji da mace, malamai an kai musu irin waɗannan mas'aloli, sun ce in akwai darura, kamar miji bai taɓa haihuwa ba, ko yana da 'ya'ya amma ita matar ita ce bai da 'ya'ya da ita, ita ma bata haihuwa ba kuma tana son ɗa, to ba laihi tun da darura ce kuma sai a je a yi mata. An gane ko? In kuma wasu taɓa haihuwa ba, kaga matsalar ta shafe su su biyu. Amma a tabbatar da waɗan maniyin shi ne da nata kuma suna da aure tsakankaninsu, domin in babu aure haɗuwan maniyin bai halatta ba, ko da cikin na'ura ne ko da ba cikin na'ura ba. Shi kuma wannan me yasa malamai suka kawo wannan annura din, shin tana karya azumi ko ba ta karya azumi? Saboda asali idan mutum sai mutum yayi jima'i da matarsa sannan maniyinsa yake zuba ya tai zuwa ga mi? Zuwa ga mahaifa. To yanzu kuma na an ɗibi maniyin ne kai tsaye an ɗora, shin azumi ya karye ko bai karye ba? Shi a dalilin da yasa malamai suka kawo wannan mas'ala din. Zance mafi inganci malamai suka ce wato dan an yi wannan ba zai karya azuminta ba, dan an ɗauki allura an saka mani ya shiga ba zai abin gaba. Domin mi? Domin abin da shari'a ta hankalta ma al-i'tibaru bi taftiril mar'a huwa wusulul maniyyi abra dhakari ila ar-rahimi. Kiran ya zamanto namiji ne ya take mace bi tariqatihi al-mu'tada, ga tsari wanda an ka al'adanta, namiji ya take mace har maniyi ya zuba. Amma dan an ɗebo maniyin namiji an sashi cikin wata annura an ajiye ko wata ƴar kwalba an je an yi mace annura, wannan bai daga cikin fitar maniyi wanda shari'a ta yi magana a kansa. Mun gane ko? Yawwa. Sannan kuma ba a cewa wannan maniyin zai shiga ne cikin cikin ta haye mata tasiri. An gane ko? Domin shi maniyi don ya shiga cikin ciki ba ruwa yake bai shiga cikin tumbi, mahaifa tana da ta ɓangare a cikin ciki daban. Sannan kuma an gane ko? Sannan waɗansu suka ce to me hukunci idan an ka ɗauki wannan maniyin an ka sa, an gane ko, bayan an samu ta maniyin ita ma sai maniyin ta ya sauka, to yanzu ya za a yi? Sai malamai sun ka ce to in lokacin da maniyi ya fita daga jikinta, ma'ana lokacin da an kai mata wannan annura ita ma maniyinta ya fita, in ta ji kamar ta yi jima'i ne da mijinta, an gane ko, to azuminta zai iya karewa. Amma idan bata ji wani abu ba, kawai annura an kai ta tashi ta tafi, sun ka ce azuminta bai karye ba. Ina fata ana fahimta ta. Wannan shine abin da malamai suka yi bayani, don saboda ka azuma daga mas'ala wata rana ka tashi kai maza maza ka tayi ka duba mas'ala wadda ake cewa mas'alatu talqih. At-talqih, in an ce talqih shine wato ma'ana a ɗauko sinadarin wani a ɗora ma wani. Galibi ana yi ma dabinai shi, an gane ko? Dabino galibi sai an ɗebo horon namiji an ɗora ma mace. Ka tai ƙasashen Larabawa inda suke yi, za ka yi ta ganin ana wannan aikin in lokaci ya yi. To wannan lokacin in an kai, idan ba a yi haka nan ba sai ka ga in wanda iska ne ya ɗauko ya kai, sai ka shiga ba sa haihuwa sosai, kuma 'ya'yan ma ba su daɗi. Amma idan aka ɗauko wannan horon aka azama mace, wallahi da izinin Allah, mu a jami'a mu da muka karatu a Libya akwai itacen dabino, in lokacin yayi za a ɗebo wannan ana horon nan namiji ana ɗorawa. Idan dabine sun kai 'ya'ya da yake ba nesa suke ba, wallahi 'ya'yan har ƙasa suke zuwa. To shine akwai abin da ake kira at-talqihu sina'i. To wannan shine talqihu sina'i, kaji sunan shi. Kuma dama Qur'ani yayi bayanin talqih, wa arsalna riyaha lawaqiha, daga lawaqihan nan an ka samu at-talqihu. Mun ji wannan da kyau? To kaji abin da malamai sun ka ce, bari mu bar waɗannan mas'aloli haka.
Insha Allah ta'ala kafin mas'ala ta uku, ko da yake wannan mas'ala ta uku ma cikin ƙarƙashin abin da yake zuwa ta abin nan shine al-minzaru sharji, wanga ai mun yi bayanin shi, kadiba cikin safha ta 83 ta Ahmad Muhammad. Al-minzaru sharji ita ce na'ura wadda ake azawa, wadda za a iya soka allura, in ta shiga sai ta sanya magani a can cikin ciki, ko ta binciko waɗansu cututtuka. Shine minzaru sharji, na yi bayanin shi. Al-minzar wato ismul ala ne na nazara, kamar yadda miftah ismul ala ne na fataha, ko ba kanan ba ne? Mun ka ce wato sharji kuma daga shiriji ne, shine operation, kamar fasa jikin dan adam, saboda duk abin da zai soka ya shiga ciki ana iya kiran shi shiriji, an gane ko? Wanda wani lokaci kuma suna amfani da shi wajen a hallaka mutum. To dan haka dai zance mafi inganci operation chirurgical, wannan kuma an shiga ɓangaren sojoji, zaga wani lokaci suna nufin a yi ma mutane ruwan bama mai a hallaka su. Allah kai mu tsari. Dan haka dai wannan na'ura dan an soka ta ta shiga cikin ciki, ta je ta dibo, dan an ce abu ya shiga cikin ciki, ai na'urar da ta je aka soka annurar ba ta je ta gano wani rashin lafiya, don ta gano rashin lafiya ne ko kuma amma ba abinci ba ne ta saka, an gane ko? To don haka azumin mutum bai kari ba in an yi mishi wannan. Kuma mutane muna jan hankali, idan wannan aikin za a yi maka shi, in dai ba dole ba ne, kana iya haƙuri sai mi sai an sha ruwa, amma in lalura ta kama sai ka je a yi maka. Wallahu alam. To mu bar waɗannan matsaloli haka nan, malam mu dawo zuwa ga tafsiri. Wajawazna.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Na'am, kamar yadda muka faɗa a ilmul munasaba cewa wagga aya tana da alaƙa ne, kamar yadda Ibnu Ashur shi tafi cewa atafi ne akan wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyuta. Tun daga Allah ya inda umurce su cewa su riki wuraren da wato ma'ana za su rinka yin sallah, ma'ana na an taso daga wani mataki na rayuwa zuwa ga wani mataki. To daga rinka yin sallah kuma saboda su samu tsayuwa su yi aikin su, tunda an ce ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum, an hana ayi addini a bayyane kenan, dole sai ayi mi, sai ayi a ɓoye. Kaga wannan ya kamata mu gode ma Allah. Mu nan waye sai hana mu mu yi addini a bayyane? Babu. Waɗansu ƙasashen wallahi baka isa ba, sai dai da ɓoye. Allahu akbar. Ya kamata mu gode ma Allah. An gane ko? To almuhimmu dai daga nan sai Qur'ani yanke cewa jawazna bi bani Isra'ila al-bahr. A jiya na yi bayani kan wato irin wannan mas'ala, ma'ana Qur'ani yana iya shafe wani abu, dan kafin a zo akwai abubuwa da dama da suka faru. An kayar da masu sihiri, an azabtar da bani Isra'ila, an ci da azabtar da su shekara da shekaru, har Annabi Musa ya kai inda ya kasa hankuri, ya yi addu'a, ya ce rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya, ko ba haka ba? Ya yi addu'a har an ka zo an ka ce qad ujibat da'watukuma, an karɓa ma addu'arku. To amma da an ka ce an karɓa ma addu'arsu, an gane ko? Ba wani lokaci an ka ja da Annabi Musa wannan addu'a shine mai jalal ya ce an kawo shekara 40. Kuma jiya mun kawo bayani kan me ake nuhi da da'watu kuma, tunda mutum biyu ne kuma an ce Annabi Musa ya addu'a. Mun ka ce ko tana yiwa dai da'wa saboda Annabi Musa shine jagora, in an ce an karɓa ba addu'a ta ai magana ta riga ta kare. Ko ya zamanto a'a da'watu kuma Haruna ya ce amin, ko kuwa da Musa da Haruna da duk sun yi addu'a, amma ƙira'a ta da'watai kuma ya nuna ƙira'a addu'an mutum biyu, ko kuma da'awat, in an ce da'awa ta addu'o'inku, to nan tana yiwa ana nufin da Musa da Haruna, tun da jam'i yana farawa ne da mutum biyu, ko addu'o'inku da ku da al'ummarku, dan al'ummarsu ita ma ta yi addu'a. Shikenan, ko ba ka nan ba ne? Tunda sun ce rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi adh-dhalimin, suka ce mi wa najjina bi rahmatika min alqawmil kafirin. Kaga ai Allah ya tsirtar da su daga Fir'auna. To kenan kuma ga Annabi Musa shi ma yayi addu'a, sai an kada an kace ujibat da'awati in mun ɗauke shi matsayin jami'i. Shin mun gane wannan da kyau? Ka azo muka da shubha. To wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra, mun ƙetarar da bani Isra'ila al-bahra teku.
An gane ko? Fa atba'ahum fir'aunu wa junuduhu baghyan wa adwa, sai fir'auna ya bi su. Jiya mun yi bayanin Alaramma tabi'a yatba'u, kawo ba haka nan ba ne, da ittaba'a yattabi'u da atba'a yatbi'u, wato atba'a yutbi'u. Mun yi bayanin wannan, da haka ba sai mun sake maimaita shi ba. Amma nan abin da zan faɗa shine cewa ga masu har da alqur'ani, irin waɗannan ayoyin guda biyu ne. Akwai guda a cikin suratul a'raf: wajawazna bi bani isra'ila al-bahra fa ataw ala qaumin ya'kifuna ala asnamin lahum, ko ya'kufuna, qira'o'i ne guda biyu kuma kowace ta inganta. Mun gane wannan. Nan ko wajawazna bi bani isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aun. Kai hattara aramma, kakka zo kana cikin suratu Yunusa mu ji ka cikin a'rafi, ko da a'rafi mu ji ka cikin Yunusa. Ha? To fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa. Fir'auna ya bi su baghyan dan zalunci, wa adwan da ta'addanci. Ma'ana mutane ne ya bautar da su, ba bayi ba, kuma yana son sai sun ci gaba da zama bayi, kuma yanzu ba wani abu na suke so ba, su gudu su tafi su samu yancin su, kuma ya ƙi yadda. Yana son sai ya kashe su, ya yanka 'ya'yansu maza, ya bar mata sun ci gaba da bauta, ya ƙwace dukiyarsu, ya hana su ibada, ya hana su tauhidi, kuma yanzu za su gudu su tsira, kuma ya ce bai yadda ba. Haka na turawa suka yi muna, an zaka an karkashe na kashewa ƙasashenmu da sunan colonization. Shi colonization rayawa take nuhi, to a zaka hallaka mutane shi ne rayawa. An kashe na kashewa, an ɗauke majiya ƙarfi. Shi yasa in ka duba cikin tarihi, mutanen wajen yankin Ghana, an gane ko, sun fi yawa a ƙasar America. Kun sa abin da yasa? Ko cikin baƙaƙe, turawa da sun kai mulkin mallaka a duniya, sai suka ga in an ɗauki sauran al'ummomi a hanya suke mutuwa, ba su da jimirin wahala. Shi yasa baƙaƙe suka fi yawa cikin waɗanda America ta bautar. Domin mi? Sauran ƙasashen da an kama mulkin mallaka kayan akai sun mutu, da an ɗauko su sai kaga jikin bai da ƙarfi, amma ɗan Afirka fata shi tana ɗauka, shi suka fi yawa a tarihance. Sannan abu na biyu, me yasa kuma ko cikin 'yan Afirka na Ghana sun kai yawa da irin yankunan Ghana kenan da irin su abin nan? Kusa abin da yasa? Saboda yankunan Afirka babu inda zaka samu mutum guda mai kamar mutum biyar sai irin waɗannan yankuna. Gabza gabza. Shi ko bature irin su yake so ya kai su can sun kai ta aiki, amma gashi kuma yanzu sun haifi 'ya'ya har sun zamanto wani yanki cikin al'umma. Shi yasa mugu ya zalunce ka kuma bai son ya tsaye da zalunci. Shi yasa kuke ganin azzalumai wani lokaci idan jama'a suka gaji da su sai an yi fito na fito. Ka zalunci mutum, ka yi mai iya abin da za ka yi mai, ƙarshen ta ya barka da Allah ya ce to yanzu barni haka in je in nemi na wasu, ya ce a'a bai yadda ba, sai dai ka ci gaba da bauta. To wannan ke sa ma mutane son mutuwa, saboda ɗan adam idan ka kai shi bango to sai a yi tunani, sai a yi tunanin mutuwa. Sannan kai da ka tara dukiya ka zalunci mutane, kai ka tsoron mutuwa. Shi in ka ga mutum na tsoron asara to mai kuɗi na. Talaka na tsoron asara? Ina tambaye ku, talaka na tsoron asara? To shi yasa wai za a kawo ma ƙasashen mu hari, muna addu'a muna cewa Allah ya kare, ana cewa wai malamai ba su kyauta ba. Malaman da ba su da kamfani, ba su da kuɗi cikin banki, ƙarshen ta wani malamin ma hatta da ranar da ya addu'an nan ko abincin gidan shi bai da. Kai ko ga ka da kamfani kake cewa wai malaman nan ba gaskiya suke so ba. Kai na kamata ka ji tsoron a kawo hari a bata dukiyarka, in ba da wauta ba da sakarci da rashin sanin ciwon kai. Amin, Allah ya kyauta. To fa atba'ahum fir'aunu, fir'aunu yabbisu wa junuduhu da jama'ar sarundunar sakinan ta yaki, baghyan dan zalunci, wa adwan da kuma miƙe ta da iyaka. Don mun yi bayanin wannan, suratul a'raf ta fassala wannan. Fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin inna haula ila shirzumatun qalilun wa innahum lana lagha'izun wa inna lajami'un hadirun. Fa akhrajnahum min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha bani isra'il fa atba'uhum mushriqin. Kaga nan Allah ya ce fa atba'ahum fir'aun, amma Allah bai faɗi ba da sahi ya bi su ko da daddare ko wani lokaci. Amma suratul shu'ara ita ce fa atba'uhum mushriqin. An gane ko? Sannan wato bagayan wa adwa hatta idza adrakahu al-gharq. Kaga nan sai an ka koma maganar fir'auna, amma can da an ka ce fa atba'uhum mushriqina, shin sun ga juna ko ba su ga juna ba? Tabbat sun ga juna. Allah ya ce falamma tara al-jam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Mi ya faru kuma? Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Fa auhayna ila Musa, mun haɗi sirrin fa'un a nan da wawun can da ya gabata, wa auhayna ila Musa ko fa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahr. Annabi Musa bugi teku, fanfalaqa, sai ya tsage gida biyu ko ya rabu gida biyu.
Wato dibo Alaramma, falaqa shay'a shine ya tsaga shi. Qul a'udhu bi rabbil falaq, shi yasa an ka sanya masahiya falaq li annaha tashuqqu zalamal layli. Wasu malamai sun ce duk abu ana kiran shi falaq, duk abin da ya fito daga wani abu to suna ne falaq. Muna ganewa? To fi'ili na larabci alaran riƙe riƙe da kyau, zan baka ga ka'ida tasarrufu ta kuma tana da amfani. Duk fi'ili da kaga yana ta'addi a larabci da harfi uku, da kaga an samai nunun da alifun, ya komawa ta lazimi, ya komo ya zama ne. Dibo falaqa shay'a, ya tsaga shi. Inna Allaha faliqul habbi wan nawa. In falaqa, abin ya tsage da kanshi. Dafa'a, alarma menene dafa'a? To in dafa'a, ya zabura da kanshi. Muna fahimta ta? To haka ka'idar larabci take, riƙe da kaga alifun da nunun mai doshi lazimi. Kai kace kuma ilmu sarfu bai da amfani. Fan falaka, dutsi ya tsage, wato teku ta tsage. Fa kana kullu firqin ka tawdil azim, sai zaman to kowane kamar dutsi ne mai girma. Allah ce wa azlafna thamma al-akharina, sai mun ka kusanto thamma a can, ba thumma na ba kai mai karatun Qur'ani in tabe, akwai thamma akwai thumma, muta'in thamma amin. Da yawan wasu ga ce muta'un thumma amin. Kai mutane, wallahi in baka tai wajen malamai kai karatu ba, ballar da za ka yi ma musulunci ba ka danta ba. Don idonka ba su gani ba, idonka ba su ganin bambanci tsakanin samma da summa. Wa azlafna thamma al-akharin, Allah ce mun ka kusanto thamma a can al-akharin, waɗancan su Fir'auna kenan. Sai Allah ce wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in, sai mun ka tseratar da Annabi Musa da waɗanda suke tare da shi gaba ɗaya. To kaga hanyar da Annabi Musa yayyanka musu, fadrib lahum tariqan fil bahri, an gane ko? Cikin Taha sai Allah ce yabasan. Kuma wai kakkasa tsammanin don teku ta yanke shi kenan, sai ka san dai ba teku ba, ko ruwan gulbi an ka ce maka gulbi ya janye kai tsaye, ya kamata ka sa tunani akwai mi, akwai laka ko cabo ko damshi damshi. To Allah ce fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan, dan kan ma a sa tsammanin za a samu hanya kafa ta darji, ka san dan adam akwai tsoro. To Fir'auna ran nan ya hito na gaba ɗaya, ba dama ya saba kashe jinjirai, gan ma ka ce zai ji tausayin jinjirai, da ya zo yanzu gaba ɗaya na manyan ma da ya bari ba tausayin su na yi ba, suna mai bauta ne kuma suna aihuwa ƴaƴa, yana sa su bauta, yana kuma aurar da su ga mutanen shi, sannan ƴaƴa maza yana kashewa, su ma ba ƙaunar su yake yi ba, kuma suna mai aiki. To kaga yanzu sun ce su gudu, kuma gudun nan kuma sun tafi har abada. Sannan kuma yana ganin sun ari kayan su na ƙawa na zinari, kaga za su ɗan gudu da wata dukiya. Kaga Fir'auna ce kaki da an zo ka a tsaya wani abu BSBS, Allah rama ka san BSBS, ba sani ba sabo. Allah ya kyauta. Allah ya ce to hatta idza adrakahu al-gharq, har sai lokacin da nutsewa ta cimma Fir'auna, qala amantu, sai Fir'auna ce na yi imani. A babban magana. Yace amantu, inji Fir'auna, ya ce yayi imani annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il, cewa babu abin bauta da gaskiya sai wanda bani Isra'ila suka yi imani da shi. Kaga bayin shi waɗanda ya ce bayi ne, yau yana son ya komo daidai da waɗanda ya ce bayi ne. An gane ko? Amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il. Malaman tafsiri da suke bayani suke cewa wato akwai qira'at daban-daban a wannan wurin. An gane ko? Shine cewa amantu annahu la ilaha ko amantu innahu la ilaha. Da Imamu Hamza da Imamu Kisa'i da Imamu Khalaf sun karanta qala amantu innahu, ka riƙe da kyau. Su ko sauran sun karanta qala amantu annahu. To sai malamai sun kace kadiba cikin Ad-Durrul Masun fi Ulumil Kitab al-Maknun, ya ce in ka ɗauki amantu innahu, waɗansu malamai sun kace inna isti'nafun wa ikhbar. Qala amantu, Fir'auna ya ce na yayi imani. An gane ko? To innahu la ilaha illa alladhi, kama ana ba da labarin abin da yayi imani da shi ne, babul isti'nafi kenan. Waɗansu malamai sun kace a'a, ala idmaril qawli, hakinan qala fir'au qala amantu ko hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu kenan, fa qala innahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il. Abu na uku, dan su malamai sun kace a'a, in kace innahu badalina na matsayin amantu, domin inna tufidu listinaf, to amantu jumla ce fi'iliya, innahu la ilaha jumla ce ismiya, amma da yake ma'anar su ɗaya, da amantu da la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila duk abu guda ne, to jumlar tana matsayin badalinta. Kaje da malaman nahwu sun kace, ban sani ko mun fahimta ba. Waɗansu kuma daga cikin malamai suka ce Da ya ce amantu annahu la ilaha illa huwa, anna amantu dammana ma'ana alqawl, domin shi amantu ai sai an yi magana, tunda zaka ce amantu, to tunda ya ɗauki ma'anar qaul, to ya halatta a ce qala amantu innahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il wa ana minal muslimina. Kenan ba a buƙatar sai an yi mi, sai an maimaita. Ma'ana innahu ɗin nan qala ta amantu ta yi aiki cikinta, domin da qala da amantu duka suna iya tafiya akan ma'ana guda, domin za a ce ya ce na yi imani. Ban sani ko mun fahimta ba. Ita ko qira'a qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il, mai ad-durrul masuni ya ce waɗansu malamai sun ce annaha fi mahalli nasbin alal maf'ul bihi. Kenan amantu annahu aslin shi amantu wato at-tauhida, ma'ana amantu tauhidal ilah, na yi imani da kadaita Allah. Kenan matsayin anna, domin ita anna tana iya zamantowa ta zamanto tana da alaka da fi'ili a maida ta masdarul munsabik. Ban sani ko mun fahimta ba. Saddaqtu ya ce kenan asalin fi'ilin amantu, saddaqtu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il. Waɗansu malamai sun ce a'a, ita amantu nasba ne an kai mata, amma asalinta jarra ne. Qala amantu li annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il. Wasu kuma sun ce fi mahallin jarri, qala amantu bi annahu, tunda ba'un ɗin nan ba a kawo ta ba, to ba'un din zaka kaddara sai ka ce amantu bi annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il. To kaji dai maganganun da malamai sun ka kawo. Qala amantu, fir'auna ce yayi imani, annahu ko innahu duk bayani ya gabata. An gane ko cewa la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'il, babu abin bauta da gaskiya wanda ya cancanta a bauta mishi akan cancanta sai wanda bani isra'ila suka yi imani da shi. Fir'auna ya ce wa ana minal muslimin, shi yana daga cikin musulmai. Kaga duk hanyar da zai bi ya nuna shi musulmi ne, to ya faɗi wannan. Malami Allah ya ce al'ana.
الآن وقد أصيت قبل وكنت من المفسدين.
Na'am, al'ana, asalin shi al'ana suna ne, mun taɓa bayani cikin adawat allati yahtaju ilaiha al-mufassir, in ka diba cikin al-itqan fi ulumil qur'an ya kawo al'ana da ka'idodinta da ma'anodinta, haka ne ko ba haka ba? To sai an ka gama ta da tambaya, al'ana daban, sai kuma a yi tambaya a ce a al'ana, mun gane ko? To sai an ka ga da waccan alif da wagga, sai an ka sun ka ce al'ana, tambaya ce ake yi yanzu, ko ba haka nan ba ne? Ibnu Ashur ya ce da an ka ce al'ana, ya ce maqulun li qawli hadfin, wato abin nan lidilalatil maqami alaihi taqdiruhu qala Allah, an gane ko? Wa huwa jawabun li qawlihi amantu. Kenan asalin wagga magana al'ana za a kira ta maqulun li qawlin mahdhuf, li qawli hudifa, ma'ana asalinta akwai maganar da an ka shahi, ya ce li dalalatil maqami alaihi, domin maqam yana nuna shi. Al'ana ai ba maganar fir'auna ta ba, ko ba karan ba ne? Waye ce al'ana, Allah ko fir'auna? Allah ne zai cewa al'ana. To shi ce sai ka kaddara shi, kenan jawabi ne wanda Allah subhanahu wataala ya qala Allah wa huwa jawabun li qawli fir'auna, kenan qala Allah al'ana wa qad asaita. Na fata an fahimce ni. To kaji alaka wannan aya da ayar da ta gabata, ban sani ko mun fahimta ba, don saboda bayanin ya hito a fili. Amma a nan kana iya cewa ko Allah ya faɗa ko kuma ba Allah ya faɗa ba, mala'iki ne ya faɗa. Ban sani ko mun fahimta ba. To idan mala'iki ya faɗa, da izinin wa ya faɗa? Da izinin Allah. Shikenan sai magana ta koma ta Allah ce. Eh, ka san akwai tsantsaurin ka ya ce a'a kai yalla mala'iki na ba Allah na hudi direct ba. To ai ko mala'iki yayi magana ba zai bai da izinin yayi magana sai da izinin Allah. La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Ya kamata mu fahimci wannan. Bari mu ɗauko Jalalaini shi ko mu ga abin da ya faɗa. Yace al'ana, an gane ko, wa qad asaita, ya ce al'ana tu'minu, yanzu zaka yi imani, ko ba haka ba? Shi yasa Bahaushe yana da wani karin magana, ya ce bari ba shegiya ta ba da ubanta. In ka ji ana ce ma bari bari, wala kai hattara, masoyinka shi na zai ganin zaka aikata abin da bai da kyau, ci ma wani bari. An gane ko? Masoyinka. Amma lokacin da shedan ya zuga ka zaka aikata abin da bai da kyau, in ana ma wa'azi sai ka ji kamar mi, kamar an rena ka, sai ka je ka aikata abin da sai ka mutu watakila kana nadama kan shi. Shi yasa in zuciya ta ruhi ana ce ma wane bari, ka rinka kallon da suke ce ma bari bari ba shegiya ta ba da ubanta, zaka kuma yin nadama.
Duk wa'azin da an kai ma Fir'auna, duk wa'azin da an kai ma Fir'auna, duk ayoyin da an ka ja, Fir'auna kiyawayi. Allah ce wa laqad jaa ala fir'auna an-nuzur kazzabu bi ayatina kulliha. Duk ayar da kuma Allah ce wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbaru min ukhtiha. Ayoyi daban-daban daban-daban an yi ma Fir'auna wa'azi ya kiya, sai yanzu kuma gashi ta cin mai al'ada. To kai hattara, in ana ce ma wane bari bari ka kiya, sai da ta ɓace kace zaka tuba, ba a yarda. Eh, ba a yarda. Ka san ko da adam suna da irin wannan, Allah ma bai yarda da wannan maballe balantana mutane. A an ce ma wane bari ka kiya, dan da yawan mutane in za su zalunci kace su bari, ba su bari. In sun ka aikata kuma sun yi kowa son a yahe musu. To ai gaya ma kullum mutane zamani na suke suna jiran ka aikata banna a yahe ma. Ai ya kamata a ɗanɗana ma, domin al-khata'u alladhi yatakarraru laysa bi khata'in wa innama huwa qarar. Abin da yake faruwa a ce kuskure na so ɗai so biyu so uku ba kuskure ba ne, decision ce, abin da kai ni aikatawa ne. Shi yasa akwai mutanen da in ba an ɗanɗana musu azaba ba, ba sa bari. Bahaushe yana da karin magana ya ce mi wanzame ba kaso ga jikinka. Ka san wanzame na isa aska ya yanka jikin wani, amma wai shi bai so ga jiki ne. To haka mutanen duniya suke. In ka san zalunci bai da kyau, dan me za ka aikatawa kuma ka dawo ka ce a yafe maka? Yau ka zamana baka yi zaluncin ba mana, amma sai ka kwashi abin mutane ko ka zalunce su kuma ka kare kuma ka dawo ka ce a yafe ma, kuma a yafe ma, kuma ka dawo, kuma jibi ka dawo. To ai ko Allah bai yarda da wannan. Amma an yi ta ba mu kissoshi waɗanda suke abin nan game da Fir'auna na Isra'iliyat, za mu zo zuwa gaba mu gani. Wa qad asaita, tabbat ka saba. Jiya mun ce wa qad asaita an shahi maf'ulun bihi. In ka gada maka ce wa qad asaita Allah, don Fir'auna ya saba mawa, ya saba ma Allah. Ko in ka gada maka ce mi wa qad asaita rasula, ka saba ma manzonka, domin wanda ya saba ma manzon shi ya saba ma Allah. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa asa fir'aunur rasula. Kaga Allah bai ce fa asa fir'aunullah ba. Da haka da ka saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka saba ma Allah. Qur'ani ma haka yake zuwa da su kai tsaye wani lokaci. Kaga ya ce yahlifuna billahi lakum liyurdukum wallahu wa rasuluhu ahaqqu, sai ce mi an yurduhu, bai ce an yurduhu ma ba, domin yarda Allah da yarda manzo Allah sallam tare take. Ba shi yiwa ka ce Allah ya yarda da kai kuma manzo bai yarda da kai ba, kuma bai yiwa manzo ya yarda da kai Allah bai yarda da kai ba, don duk gudana. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasul, sai ce mi idza da'akum lima yuhyikum. Me yasa bai ce idza da'awakum ba? Kuma ya ce istajibu lillahi walir rasuli, saboda kiran Allah shine kiran manzo, kiran manzo shine kiran Allah. Shi yasa dan qur'ani yuna hadda qur'anin baka fahimta da kyau ba. Allah ya ganar da mu. To wa qad asaita kenan ka ce wa qad asaita Allah, ko wa qad asaita rasula, ko wa qad asaita Allah wa rasula. Qablu can gabani kenan, qablu nan kai hattara, shi qablu idan an ka shafe abin da a tare da shi sai a yi mishi dhamma. Ba sani ko mun fahimta ba. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'du. Amma idan an kai masa idafa to wasali ake masa, sai ya zama to ba abin nan ba. Amma idan har ba a yi masa idafa ba to sai ya koma mabniyun. Ina fata an fahimce ni. Wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, ka kasance daga cikin mabannata. Ya kasance daga cikin mabannata. Sai mai jalale ne ya ce bi dalalika, Fir'auna ya bace kenan, yayi banna da bacewarsa, domin wanda ya bace ai mabannaci na. Sannan kuma wa idlalika, kuma ka batar da mutane anil imani, daga imani. Kaga Fir'auna babban lahi gare shi. Shi yasa Allah ya ce yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar. An gane ko? Shi yasa wallahi duk girman da za a baka dan kana mallami, dan kana wani abu, wallahi in ka gaban naka kauce mata. Babu abin da adda daɗi irin aba dan adam girma, amma wallahi an ka baka girma ƙarshe wani lokaci shine sanadiyar halakarka. Shi yasa da yawan mutane yanzu, bari ma batun abin da ya shafi duniya ko siyasar duniya ko neman matsayi na sarauta na duniya ko kuɗi ko harkoki na duniya ko siyasa, addini ma sai kaga malami wajen kare girman shi ya kuma yana ruguza addini. Hatsari ne. Yaushe Allah ga baka Qur'ani kuma a ce wani zai baka girma? Wani girma zai baka wanda Allah ya baka? Waɗanda kaka cewa za su baka girma fa, kai kana da izu 60 misali cikin kai, shi wanda an ka ce zai baka girma shi kuma bai da izu 30 ga kai. To ya za yi shi baka girma? A mu aje ne 30 a ran ba. Ka gani? To shi yasa in har malami bai gode mana, Kaddarta yau a ce maka ga wani mutum shine wanda fi kowa kuɗi a duniya, ko a ce maka Bill Gates, ko kuma wane ne da ake kawo Elon Musk, suke cewa ko shine le plus riche du monde. An gane ko? To Elon Musk kahiri ne, bai sallah. To kai baka ma haddace Qur'ani ba, kana musulmi, da kai da Elon Musk wahi arziki? A yo shi Elon Musk ha in ya mutu akan kafirci ina da shi? To kai kuma a ce kafi kowa talauci a duniya kana musulmi, in ka mutu ina zaka je? Wa ya fi arziki? Kaji Allah ce faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya. Ai imani shine ƙarshe. To balantana kuma kana musulmi kuma Allah yi ka hafizin alqur'ani, masanin alqur'ani, kuma ka koma kana neman wani girma. Ni ban san girman da kake nema ba, kuma ban san gidan da zaka samu shi ba. Tun da kai da Allah ba alqur'ani har kana tunanin akwai wani wanda an kai ma ni'imar da tafi zaka, ai ka ci amanan wannan ni'ima. Shi yasa shedan yana wasa da hankalin mutane, kuma daga cikin su akwai almajirai. Shi yasa zaka ga wani malami in zai ba wani ministar hannu ko mai kuɗi ko wani basaraki, sai kaga hannu na makarkata haka. La haula wala quwwata illa billah. Kana ɗauke da izu 60 hannunka na makarkata, zaka ba da adam hannu? Haba, izu 60 zaka ba mutum hannu, hannunka shi makarkata saboda kuɗi ko an ce yana da wani matsayin duniya. Kai yanzu izib 60 ɗin da Allah ya baka, kana sallah baka ji girman Allah ba, amma zaka ba wani mutum hannu, hannunka na makarkata hakan ga ina mallamta? Babu mallamta. Ai kai da adda Qur'ani, ko shedan ya fito kunka gaba da gaba shi na zai gudu. Shedan dai, dan Qur'ani Allah ya baka. Amma saboda haka zaka ga waɗansu sun ɗauki ma mallamtan nan, duk mallaman nan kaza, malamai sun yi kaza, malamai sun yi kaza, saboda shi tunanin shi da ƴan ciwa-ciwa na ilimi sun yawa a zamanin nan. Ba su ma yi karatun ba, ba malamai ba ne, amma sun je suna mu'amala da waɗansu da sunan mallamta, sai suka ɓata ma malamai suna. Yana da wahala malamin da ya karatu ka gane shi irin waɗannan harkoki na cuwa-cuwa. Cuwa-cuwan mi? Ana batun a karantar da al'umma, kana batun cuwa-cuwa. Ana batun a samu lahira, kana batun na a ɗan haɗa 'yan kuɗi a yi cuwa-cuwa, a ɗan sai ya shadda a yi yawo. Bahaushe ce ana batun ruwa sun ci makaɗi, kana batun ganga ta jiƙe. Allah ya kyauta, Allah ya shiryar da mu. Amin amin. To malam, mu je aya ta ga fal yawma nunajjika bi badanik.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Na'am, bayan Allah subhanahu wata'ala ya ce ma Fir'auna al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, sai Allah ce fal yawma nunajjika. Ibn Ashur ya ce alfa'u allati fi qawlihi fal yawma fa'ul fasiha. Rike da kyau, fa'un ce ta fasaha, ba yana nufin in ba a kawo ta babu fasaha ba, ba haka ake nufi ba. Asalin al-ifsahu shine al-izharu wa zuhur, tana nufin abin da ya fito a fili, amma ana nufin tana bayyana wani abu. Yace tufsihu an shartin muqaddar, tana bayyana wato sharadi wanda za a kaddara fil kalami a cikin magana, ya dullu alaihi siyaq, siyaqi yake nuna shi. Wal ma'ana fa in rumta bi imanika, in rumta daga rama yarumu ay qasada, shi yasa ake cewa kullu shay'in ala ma yuram. Don haka fa in rumta bi imanika, in ka nufata da imaninka, ko kana nufi da imaninka ba da fawati waqtihi, bayan kuma lokacin imanin ya kuɓuce, ba za ka iya samun damar yin imani ba. An gane ko? An unajjiyaka min al-gharq, in tseratar da kai daga nutsewa shine kake so, to fal yawma nunajjika bi badanika, za mu tseratar da kai da jikinka. Ma'ana Fir'auna ya nemi tsira ko bai nemi tsira ba? Sai Allah ce to za mu tseratar da jikinka, amma dai zancen imani ba mu yarda da shi ba. Ibnu Ashur ya ce kai, wagga magana in an ɗauke ta a tsarin Larabawa ita ta ake ce ma wal kalamu jarin majirat tahakkum. Yace shine nan ana nufin mato shine irin tahakkum. An ce tahakkum shine kamar izgili, ma'ana mutum ne yake son wani abu, to sai ka tahi sai ka mai magana da abin wani abu amma ba wanda yake so ba, ko ba ka nan ba ne? Fir'auna ya ce yana son tsira, jikin yake son ya tsira ko gaba ɗaya? Ai kaka gaba ɗaya Fir'auna yake son ya tsira. To amma mi sai an ka ce za a tseratar da jikin shi? Yo ai tseratar da jikin shi tunda ba shi damar imani ba, ai shikenan ba ai komi ba, ko ba ka nan ba ne? Akwai irin wannan mutane suna da wayo.
Sai su yi maka dubara alaramma. Ana ba da kisan wani suriki alaramma. Ka san suriki da Hausa? Eh, suriki wanda mutum ya baka, wanda ya ba da ɗiya suna ne suriki, wanda an ka ba ɗiya kuma suriki, ko ba karan ba ne? Sai dai a ce to suriki mai ɗiya ko suriki wanda ya aura. Mushtarak ne amma a ilmin Hausa. To sai suka je farauta. Da aka je farauta, ka san suriki da suriki akwai kumiya. A gane ko? Tunda mu da ya baka ya a matsayin uba yake gare ka, amma in ya riƙe matsayin shi, ko ba haka nan ba ne? Yanzu sai ka ji wani ya ce sarakun nan na zamanin nan, ya kaji ya ce sarakun nan ha ba su da kyau. Wani ma har zagi sai ka je yayi, saboda sun lalata kansu, sun koma makwaɗaita ko sun koma yan fada ko sun nuna ma yarsu su ita sun ka sani kai ba su san ka ba. Daga lokacin da ka ba mutum ya kuma ta yi rashin mutunci kuma ka goye bayan ta, ka nuna mai kai ba kai ka aihe shi ba, ya kare da kai, wallahi kuma bai ce ma komi ba. Diyakka ko ita adda gaskiya, in kana son aure ya jima, nuna mata gaban miji ba ta da gaskiya, sai in ya daga sai ka kire shi kai mai nasiha. Amma su matan zamani fa, wata mace da ta san musamman jikinta na da kyau, iyata tayo tashi da zakkuwa ta ce mi, ta ce sun yi fitina da mijinta, ta ce taho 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 zamna, ba ke ba ko ni da ban yi kyawun ki ba, ubanki shi an na 11. Ha? Sarakunan zamani kenan, in an buɗe ma babin su ba kyau. Ya za a yi mutum yana aure da ‘yar kamar makon ka tausaya mai sa samu damar ɗaukar nauyinta, ka karya jarin duk a faɗi. Sarakunan zamani galibi suke karya waɗanda suke ba yaya. Na fatan fice, kahin ka aura ma wani lokaci sai ka ci bashi. To yaushe za ka aurenta kuma a samu zaman lahiya? Kuma su zo su yi mata annura su ce kakke haihu sai an ga da abin ya kasance. Allah ramma, haka ake cewa ai mata annura ko a bata magani ta sha, a ce bari hakke gani yadda abin ya kasance, in dai baki ɗau ciki ba mun ka gaba abin ba kyau sai mu yi pet. Allah ya kyauta. To dan haka Allah ramma, bari in ba da kissa sai mu wuce. Dama kissa surki ta kawo mu. Da surki da surki an ka je wajen harauta. Da aka je wajen harauta shikenan sai an ka kamo zomo, an ka farauto zomo, bari in ce an ka farauto zomo, aka farauto zabo. To da zomo da zabo wanne ne fi? Ai naman zabo ya naman zomo daɗi ko? To ana ta yi, ana ta yi, tun da cikin daji na sai an ka kawo bakin gari. Dan bakin gari kuma za a rabuwa. To in za a rabuwa kuma zai kowa zai gidan shi, shi surukin uba mai ya zai yi gidan shi, shi ko wancan mi shi ba zai yi gidan shi, ko ba kanan ba ne? To yanzu nan na za a rabuwa, kuma ana riƙe da zabo, ana riƙe da zomo. Shi kuma suruki mai ya shi ke son zabo, ko ba haka ba? Sai ya ce ma yaro, to dibo, in zomo kake so ka ɗauki zomo ka bar min zabo, in kuma zabo kake so ka ɗauki zomo ka bar min zabo. Ta canza, ai magana guda ta. Kamar yadda sha'ir na ce, ka annana wal ma'u min haulina qaumun julusun haulahum ma'u. To shi na shi Fir'auna yana son ya tsira, an tseratar da jikin shi amma ba a ba shi damar imani ba. Kaga da jikin shi ya tsira da kashikin shi ya tsira, ai ba ai komai ba kenan. Matacce ya kare a wuya, ko ba ka nan ba ne? Abu duk ɗai ne kenan. Makahi sun yi dare, kaga ba su iya gane abin da ake ciki. Allah dai ya kyauta. To bari mu ɗauko Jalalaini mu ga abin da ya ce. Eh, ka san sai ka waye mata hiya. Fal yawma, to kaji Ibnu Ashur ya ce sharadi na, in kana son ka yi imani za mu tseratar da kai, za mu tseratar da jikinka. Amma Fir'auna ya son yin imani ne, shi yasa ce alfa'u fa'ul fasiha. Wannan ɗaya ne daga cikin maganganun da ya kawo, kana duba littattafai na ilmul munasabat, kana jin muna faɗar su da sauransu, dan saboda kaga abin da malamai sun kace. Fal yawma, a yau, nunajjika bi badanika, mu ɗauki Jalalaini ya ce bi khurujika, ko ya ce mi nukhrijuka min al-bahri, za mu fitar da kai daga teku, bi badanika, ya ce jasadika, jikinka, alladhi la ruha fihi, wanda babu rai a cikinsa. Kaga don an tseratar da jikin ai ba ai komai kenan. To me yasa Allah ya tseratar da jikin Fir'auna? Sai Allah ce litakuna liman khalfaka, mai Jalal ya ce ba'daka aya aya, ai ibratan, ka zamanto abin lura, fa ya'rifu, sai su san ko ubudiyataka, kai bawa ne ba Allah ba ne. La yaqdimu ala mithli wa la yaqdimu ala mithli fi'lika, kuma kawwani ya ce zai yi irin aikin ka, dan wanda duk yayi irin naka to kuma sakamakon zai zamanto irin. Wa an Ibn Abbas Ya ce an ruwaito daga Ibnu Abbas anna ba'd bani Isra'ila, sashen bani Isra'ila ko shakau fi mautihi, shakku fi mautihi, sun yi shakka daga cikin mutuwar Fir'auna. Wasu sun ce kai, Fir'auna bai mutu ba. Kun san in mai mulki ya gana ma mutane azaba ko mutum ya gana ma mutane azaba, to ko ya mutu cewa aka bai mutu ba. Ko ba gane ba? Yadda aka tsoron Fir'auna, ina fata an fahimce ni, da yadda da mulkin da yake, akwai mutanen da in an kace musu jandarma shi na mutuwa, wallahi ba su yarda. Su aza suka jandarma ba mutum na ba, saboda irin azabar da jandarma shi ba mutane da. A'a, ko baka san da wannan ba? Ai yanzu na abubuwa sun kai sauƙi da irin zamanin da kafin turawa shi zo, in an ce maka sarki yana mutuwa baka yarda, ko a ce maka dogari yana mutuwa, ce kai, dogari bai mutuwa da dan tauri, saboda irin wato wani matsayi ake ba su. Shi yasa ku ganin da khurafat sun yawa, sai a ce maka ai mallami bai mutuwa, ya kuma wani gari na wani mallami, ai dan nan da nan na kun kasa cikin kasa, ai ya bayyana wata kasa yana can. Saboda mutane suna da i'tiqadi na taqdis, in ka jima kana cin karenka babu babanka, har abin da baka yi ba sai an ce kai. To shi yasa waɗansu suna iya shakka a ce Fir'auna ya mutu, kai, Fir'auna ga mutuwa, Fir'auna bai mutuwa, wanda ya kaza ya kaza ya kaza, kai ku ta kanku, bai mutu ba. Ina fata an fahimce ni. To sai an ka hiddo jikin shi. Allah ya ce to fa akhraja lahum, sai Allah ya fitar musu da jikin shi ko ya ce mi yarauhu, suna ganin shi kenan, da an gagawa an san da dai Allah bai mutuwa. Ina fatan an fahimce ni. Wa inna kathiran minan nas, lalle da yawa daga cikin mutane, in ji mai Jalalain ya ce ahlu Makkata, mutanen Makka. An gane ko? To ai mutanen Makka ba su kuɗi na ba, mutanen Makka ba su kuɗi na mutane ba, ko ba ka ba ne? To nan saboda mutanen Makka su ne Qur'anin ya fara sauka da su ne ake magana, shi yasa nan an ka ce ahlu Makkata. Kenan al maqsudu bi hadha al khitab ibtida'an ahlu Makka, thumma yantaqilu ila ghairihim. Gakka ce mai kai, wai Jalali ne bai da ilimi, wai ya ce ahlu Makkata, a ce minan nasu ka ce ahlu Makkata, wai bai da ilimi. Kai ka sa abin da ka kai, Allah ya kyauta. To inna kathiran minan nas, da yawa daga cikin mutane, an ayace ai ahlu Makkata, mutanen Makka, an ayatina, game da ayoyinmu, sai ce mi la ghafiluna, rabkanannu ne. Yace la ya'tabiruna, ba sa, la ya'tabiruna biha, ba sa ɗaukar izina game da ayoyinmu. Sai kaga Allah na bayyana ayoyi daban-daban, dan adam kwana biyu sai shi manci. Na fata an fince ni. Wani kuma bai mance ba. An ce zina haramun ce, kuma an ce akwai wutar jahannama, amma da ya ga mace mai kyau sai ce kai, har ka ga waccan hurul ini ho, ce n'est pas sûr, hein? Abokina, ce n'est pas sûr. Da haka dai ka ji wai ce n'est pas sûr. Shi yasa da yawan mutane sun san haram haramta, amma saboda daɗin ta wani lokaci, saboda wato dan adam akwai lokacin da ya gane abin bai da kyau, amma kuma sai shi na ganin in bai yi ba kaza kaza, shawa sai ta rinjaye shi. Shi yasa dan adam yake fada cikin matsaloli. To wannan shine abin da wato mai Jalale ne ya kawo. Mu komo matsalolin da ke ƙarƙashin aya mu gani ko da muna iya samun mu samu abin da mun ka samu. Fal yawma, a yau, nunajjika bi badanika, ko ba haka ba? In ka diba cikin littattafai na ilmul qira'at akwai qira'o'i daban-daban ƙarƙashin wannan aya. Dan haka kakka ji wata qira'a baka santa ba ka ce babu ta, ka tambayi malaman qira'at in sun baka labari. Fal yawma, a yau ko, nunajjika, ita ce wato qira'a ta jamhur. Sannan kuma Imamu Yaqubu ya karanta fal yawma nunjika bi badanika. An gane ko? To menene bambanci tsakankanin su, nunajjika da nunjika? In an ce nunjika fi'ili ne ruba'i, an ja yunji in ja'an. Shi ko an ka ce nunajjika daga najja yunajji tanjiyatan. Mun ji wannan da kyau? Kaji qira'atu sun bayyana kuma sarfu ya shigo. To shin wai akwai bambanci kuma? Wai asalin kalma ta tanjiya ma daga ina ta samu asali? Ibnu Jarir Tabari a cikin tafsirin sai ke cewa kalima ta nunajjika da nunjika, asalin kalimar daga annajwatu ne. Annajwatu kuma ba annajwa ba, intabe, akwai annajwa mai alif ta ganawa, akwai annajwatu. To wagga annajwatu shine almakanul murtafi', wuri wanda yake mai dan tudu. Da annajdu wa hadainahu najdaini, annajdu asalin shi tudu yake nufi, ita ma annajwatu tudu take nufi. To nunajjika kenan an kai istimali, za mu ɗaukaka, kamar a ce mun ɗaukakar da jikinka ne. Shin mun ji wannan da kyau ko ba mu ji ba? To ka ji bambanci tsakanin nunjika da nunajjika. To kuma sai malamai sun ka ce a nan da an ka ce bi badanika, ko ba ka nan ba ne? Albadanu shine mi? Jiki. Shin Malam Abdullahi, an ce an tseratar da mutum bi badanika, Yo ai bai da wani abin nan, sun ka ce bai da wani amfani. A yo an tseratar da kai bi badanika, to dama in babu jikin bi za a tseratar? Ana iya tseratar da mutum ba da jiki ba? Sun ka ce kalimar ba ta da mi. Wanda ga karatun balaga sai ce to kaji yanzu kafiri in ya samu wannan sai ce ka cikin Qur'ani akwai hashu, an gane ko? Sai an ka ce to nan bi badanika, waɗansu sun ka ce litta akidita, kamar yadda an ka ce fa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba. A to da bi za ka rubutu ko ba kana ba ne? Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin, sai an ka ce mi ya bi janahihi, a tsuntsuna hira ne ba da fifike ba. Sun ka ce to bi badanika ta akidita, an gane ko? Amma waɗansu malamai suka ce a'a, fal yawma nunajjika bi badanika, sun ka ce Ibnu Jarir Tabari ya ce abin nuhi mayitan, za mu tseratar da jikinka mayitan a mace, la bi ruhin kenan, ba tare da rai ba ake nufi. Shi yasa kenan sai zama to ba ta akidi ba ne. Mun gane wannan. Shi yasa zaka ga Ibnu Jarir Tabari in kana son ka amfana da tafsirin sa sai ka cire duk inda kawo fa in qala qa'il, fa in qala qa'il, duk inda akwai shubha sai ka ji ya ce fa in qala qa'il ko fa in qala lana qa'il. Shubuhohin duk sai ka ciccirke su gaba ɗaya kai dirasa kansu. Kuma in kana son ka samu inda an kai saɓani sai ka ce ikhtalafa ahlut ta'wili, ikhtalafa al-qurra'u, sai ka cicciro su gaba ɗaya. Kuma sai ka samu inda ya ce wakila, ba inda ya ce an ce kila ba, wakila, wakila, duka maganganu da yake kawowa daban-daban daban-daban yadda zaka amfanuwa da littafin. Dan saboda atharikin da yake kawowa masu yawa ne, idan baka sai da ake amfani da littafin ba za ka yi amfanuwa da shi ba. Mun ji wannan ko? To fal yawma, Allah ya ce ma Fir'auna a yau nunajjika ko nunjika, za mu tseratar da kai ko bi badanika, da jikinka. To a nan idan mun ka duba bi badanika ita ce ƙira'a wadda take abin nan, ita ce ƙira'a ta jamhur. Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya, don ka kasance aya daga wanda yake abin nan, ga wanda sun kasance bayanka. Amma waɗansu sun ka ce nunajjika bi badanika, sun ka ce minan najati bi ma'ana nub'iduka mimma waqa'a fihi qaumuka min qa'ril bahri. Sun ka ce minan najati, za mu tseratar da kai daga abin da sauran mutanen ka sun ka shiga cikin shi, saboda su sauran mutanen da sun ka nutse Allah bai yi ba, bai fitar da su ba, in ji mai Addurrul Masun. An gane ko? Yace aw minal ilqa'i ala najwa, waɗansu malamai sun ka ce nunajjika abin da ake nuhi za a jehar da kai akan najwa, shine rabwatun murtafi'a. Yace aw minan najati, waɗansu malamai sun ka ce minan najati wa huwa tarku, shine at-tarku, ay minan naja'i wa huwa al-alama, kenan ma'ana a yau za mu sanya maka alama litakuna liman khalfaka aya. Duk dai malamai sun yi wannan. To kaga in ka ɗauki an ce za a tseratar da jikin Fir'auna daga teku, ma'ana ƙasan teku, an yi haka. In an ce a'a za a ɗaukar da shi a ɗora shi akan saman tudu, kuma jikin shi an ɗauko shi saman tudu, domin teku can cikin ruwa ne, nan ko an kawo shi saman ƙasa. Shi yasa malaman zaure ba sai ka sun ce albaharu teku ko ruwa, albarru sai su ce tudu. Dabbar da ke rayuwa cikin ruwa, wadda ke rayuwa saman ƙasa sai su ce batudi, ma'ana dabbar da ba ta shiga cikin ruwa. To shine dai waɗansu malamai sun ce abin da ake nuna jika ai za mu barka minan naja'i, kenan za mu wato au minan najati wa huwa tarku. Waɗansu malamai suka ce kenan fal yawma nunajjika bi badanika, za mu barka da jikinka, ma'ana jikin ba za mu bar shi ya lalace ba. Waɗansu suka ce a'a minan naja yau wato annaja'u da alhamza shine minal wa huwa alama, kenan za mu sanya maka alama li takuna qissaka, kenan sai ta zamanto aya ga sauran mutane. Ina fata an fahimce ni. Mun ji wannan da kyau. To fal yawma nunajjika bi badanika, waɗansu malamai in ka diba cikin littafin al-Itqan fi ulumil Qur'an, ina fata an fahimce ni, a mujalladi na 2 a shafi na 218, ina fata an fahimce ni, shafi na 218, Imamu Suyuti ya kawo maganganu waɗanda an ka kawo a cikin wato irin waɗannan abubuwan da ake zance na abin da ya shahi albadan. In ka duba cikin inda aka kawo tafsirul ma'ana a mujalladi na 1 a shafi na 391, a nan ne ya kawo wannan magana. Sai waɗansu malamai sun ka ce albadnu nan ba jikin Fir'auna ake nufi ba, shafi na 391, sai sun ka ce albadanu ba jiki ake nufi ba. To mi ake nufi da badan? An gane ko? Sai sun ka ce akwai abin da ake nufi da albadan shine wato sulke. Fal yawma nunajjika bi badnika, sukuni an kai ma albadnu. In an ka ce albadanu shine jiki, in an ka ce albadnu shine mi? Sulke.
Sai sun ce to kenan an tseratar da Fir'auna da sulken shi. Sai ya zama to kenan kaga wagga qira'a ta nuna muna ba jikin Fir'auna ake magana kan shi ba. Mun gane wannan? Amma dai ai Fir'auna yana da jiki. To mutawatira ta nuna an tseratar da jikin Fir'auna, sannan kuma waccan shadda ta nuna mi an tseratar da mi silken shi. Don a gane shi ne ya fita da kayan yaƙi. Sannan kuma wata ƙira'a ta ce, wato ƙira'a ce shadda, fal yawma nunajjika bi abdanika, za mu tseratar da kai da abdan. Sai waɗansu suka ce to kai kajiya, in ba mun ɗauki al'abdanu jiki jam'i ne na badanu, ko al'abdanu sulke, to ai sulke guda ne ake sawa. Kaga wani sai ce kai ga ƙira'a ni fa ban ga yadda za a taujihinta ba. A'a, akwai yadda ake taujihinta in baka sani ba. An gane ko? Abdanika, duk gaba ta jiki sunanta jiki. Ban sani ko mun fahimta ba. Kenan sai an ka ce abdan, ma'ana za mu tseratar da kai da sassan jikinka gaba ɗaya. In kuma mun ce bi abdanika, da sulkenka masu yawa, da ai tana yiwa a ce ai sulke guda ne ake sawa. A'a, akwai sulke na gaba, akwai sulke na baya. To shi kuma musanna jam'i shi na farawa da nawa ne? Da biyu. Shikenan. In tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Kadiba cikin mushaf na tawjih qira'at al-ashr da kuma tafsir na Imam al-Baydawi da kuma tafsiri na al-Bahr al-Muhit da sauran littattafan tafsiri, kaga yadda ake tawjihul qira'at al-mutawatira wa shadda. Dalibin ilimi ga ka horma tafsirin alqur'ani haka kawai sagaga, in ba haka nan ba sai ka je ka fada cikin matsala. Taw fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya, dan ka zamanto aya ga waɗanda suke bayanka. Ka diba cikin littafin ad-durrul masun fi ulumil kitab al-maknun a mujalladi na farko a shafi na 307 ya kawo yadda ake tasrifin a tab'a ta Darul Qalam. An gane ko yadda ake tasrifin kalima ta aya, ka riƙe sai ka ga yadda malaman sufa sun kai bayani kanta, dan ka zamanto aya abin lura. Fir'auna ya zamanto mi abin lura. Muna ganewa? To tunda an ce a Fir'auna ana son ya zamanto abin lura, saboda duk wanda ya aikata irin aiki na Fir'auna ba zai tsira ba. Mun ji wannan da kyau. To amma matsalar da take faruwa, fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Akwai wata mas'ala guda biyu ne akwai, amma guda ba za ta samu shiga ba, guda ma faɗin ta ɗaya za mu yi dole ga aya gobe in Allah so sai mun koma kanta. Tambaya, akwai jikin Fir'auna yanzu a ƙasar Misra, gawar Fir'auna ana zuwa ganinta, haka ne ko ba haka ba? Shin wai wannan gawar ita ce ko ba ita ba ce? Tau, tambaya, waɗansu daga cikin malamai sun tafi cewa wannan gawar ba ita ce gawar Fir'auna ba. An gane ko? Sun ka ce gawar Fir'auna ta riga ta lalace. To amma abin tambaya, an ka ce liman khalfaka aya, ga wanda zai zo bayanka. Sun ka ce a'a, ana nufin khalfaka nan waɗanda zai zo bayan shi, ma'ana waɗanda suka rayu bayan shi a zamanin shi irin su Bani Isra'ila. Daga nan gawar ta riga ta ƙare. Mun ji wannan da kyau. Waɗansu malamai suka ce a'a, wannan gawar ita ce ta Fir'auna. Muna ganewa? Me ya dalili? Saboda tsare jiki ba zai lalace ba, aikin wani? Ai an yi ma Ashabul Kahfi wannan, ko ba haka nan ba ne? A Allah subhanahu wata'ala ce wa tara shamsa idza tala'at tazawaru an kafihim ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم وهم في فجوة منه. To ni dai wallahu a'lam, na fi tafiya cewa gawa ita ce gawar Fir'auna. Don Allah yana da iko, inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah ya aje ta. To amma tambaya guda, wata rana na ji ana wani giribtu a cikin RFI. An gane ko? RFI, Radio France International. An gane ko? RFI, kaji suna cewa RFI. Wai sai an kai tambaya inda suke ba da tambayoyi a izinin a yi tambaya. Wai shin ya an kai jikin Thomas Sankara? Mun san Thomas Sankara, tsohon shugaban ƙasar Burkina Faso da aka kashe. An je an tona kabarinsa, amma sai an ka iske kasusuwan ba jikin ma ba a iske ba cikin wannan akwatin. Amma kuma gagawar Fir'auna a fili kuma bata lalace ba fiye da shekara dubu nawa. Wai sai an ka ba wani specialist ya ce no, jikin Thomas Sankara ai ana ganin wai zurfin ya yi yawa, babu inda iska yake zuwa, sai jikin ya lalace nyan yan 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 yan. Shin haka kai ku bari muna ƙarya. Jikin Thomas Sankara na farko dai manzo Allah sallallahu ya faɗa inna Allah harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya. Allah ya haramta ma ƙasa ta cikin annabawa, sannan kuma wasu bayan Allah nagari ƙasa ba za ta ci naman su ba. Haka ne ko ba haka ba? To amma shi jikin Fir'auna Allah ya ce zai maida shi aya.
Kenan ba ku son ku yi imani da Qur'ani ne, shi yasa kuke kewaye kewaye. Jikin Fir'auna abin da yasa bai lalace ba, Allah ne yake son haka. Wanda kuma kaga jikin shi ya lalace, haka Allah ya so. Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Mas'ala guda biyu zan yi ishara zuwa gare su, wagga aya sai an dan sake maimaita ta gobe idan Allah ya kai mu na rai. An gane ko? Shi ne cewa a cikin littafin al-ahadithul mushkila alwarida fi tafsir al-Qur'an al-Karim ardun wa dirasa, in ka duba wato a safha ta 560 zuwa safha ta 590, kusan safha 30 ne, ya kawo bayani kan lokacin da ba a karɓar tuba. Domin an ce wa shuruɗu taubati, in ji mai lahallari, annadamu. Kaga Fir'auna yana dama ko bai yi ba? Yayi. Wanniyatu Allah ya'uda fi ma baqiya alaihi. Fir'auna ba a sani ba, kai bai da in Allah ya sake shi dawowa zai yi. Don Allah ya ce ‘yan wuta walau ruddu la adu limanu an wa innahum lakadibuna. Ko Fir'auna dan wuta ne. To mu tai gaba na uku, sannan ya ce mi wa an yaqla'a wa an yatruka al-ma'siya in kana shi bar sabo. To Fir'auna ya bari, amma niyyar nan tashi ba ta gaskiya ce, shi saka ga Allah bai karɓi imaninsa ba. An gane ko? To akwai lokutan da kuma ba a karɓar tuba, shine in rana ta fito daga yamma ta faɗi gabas. To ka diba cikin waɗannan. Kuma ba a karɓar tuban mutum in mi in ya ga mutuwa. Fir'auna ya ga mutuwa. Walaysat at-taubatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an wal ladina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum 'adhaban alima. Mun ji wannan da kyau. To kaga ka koma can cikin littafin kaga bayani. Mas'ala ta ƙarshe wadda zan faɗa wajen shine kissar Fir'auna da ya ce qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il, daga safha ta 629 zuwa safha ta 637 a cikin littafin al-ahadithul mushkila al-warida fi tafsir al-Qur'an al-Karim. Ya kawo wata mas'ala wadda ƴan qur'aniyuna suna iya cewa ta yi musu daidai, shine a ce Qur'ani ya ci karo da hadisi. To za mu zo gobe mu yi bayanin ta. Da an ka ce Fir'auna hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il. Ga hadisi na Abdullah ibn Abbas radiyallahu an yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, manza Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce lamma aghraqa Allah Fir'auna, lokacin da Allah ya nutsar da Fir'auna, qala ya ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il. Fa qala Jibril, sai Jibril ya ce ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falau ra'aitani, da dai ka ganni, wa ana akhudhu min halin, intabih, halin nan ina riko daga halin cabo ake nuhi, ba wancan na kaifal hal ba, min halil bahri, daga taɓon teku, fa'adussuhu fi fihi, ina sanya wannan taɓon a cikin bakin Fir'auna, makhafata an tudrikahu rahma, tsoron rahama Allah ta cin mishi. Ko ba haka nan ba ne? To wanga hadisin malamai sai sun kace akwai iskali kusan ɗai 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 har guda biyar. Annahu la yajuzu li Jibril an yamna Fir'auna min at-tauba, ai shi Jibrilu bai dace ba ya hana Fir'auna tuba, bal yajibu alaihi an yu'inahu ala at-tauba. Mala'iku ai suna taimako ne wajen da'a, to ya an kai hakan ga? Sun kace annahu law mana'ahu min at-tauba lakana qad radiya bi baqa'ihi ala al-kufri. Kenan in Jibrilu ya hana Fir'auna tuba, kenan ya yarda Fir'auna ya tabbata akan kafirci. Annahu la yaliqu bi jalalillahi an ya'mura Jibril bi an yamna'ahu min al-iman, kuma Allah ba zai umurci Jibril bai hana abin nan Fir'auna imani, tunda imani abin da Allah ne yake son ayi. Sun kace annal imana yasihhu bil qalbi, ai imani yana yiwa da zuciya, ka imani akhras, kamar imanin kurma. In kurma ya zo zai musulunta Allah ramma, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce mai al-khamisu, na biyar, anna taubata ba'da mu'ayana ghairu nafi'a li Fir'auna. To cewa kuma in mutun ya ga mutuwa ai tuba ne bai da amfani, sun ka ce fahina idhin la yabqa, an gane ko, li hadha alladhi nusiba ila Jibril fa'ida, kina ake shi bai da fa'ida, tunda dama ai abin da so shi din dama wala sai tawbatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an. To kaji iskali guda biyar da an ka ƙarƙashin wannan hadisi. Sauran bayani sai gobe Allah kai muna rai. Zan rufe da wata kissa lokacin da muna yara, an ka ce lokacin da Jibrilu ya taho, Fir'auna ya ce la ilaha, sai Jibrilu ya ɗibi laka cap a cikin baki cap, sai ce laka.
Abinda muka faɗa ya zamanto da ne, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.